Assalamu alaikum. Wato wannan jirgin sojan sama na Najeriya da kuma sojojin sama, wato Air Force guda 11 da suke cikin wannan jirgi wanda suka sauka a ƙasar Burkina Faso, inda ita wannan ƙasa ta riƙe wannan jirgi da kuma waɗannan sojojin sama guda 11, yana da nasaba ne da juyin mulki da ƙasar Najeriya ta daƙile a ƙasar Benin Republic. Wato abin da yake faruwa shine, kun san ita Benin Republic tana da boda da ƙasar Najeriya, kuma tana da boda da Burkina Faso, a inda kar ku manta su ƙasar Burkina Faso da Mali da ita Nijar sun fice daga ƙasar ECOWAS, daga ƙungiyar ECOWAS, suka forming, suka ƙirƙiri nasu ƙungiya wanda ake cewa AES, wato Sahelian Alliance, a inda suna jira ita Benin Republic ɗin, shi sojan nan Lieutenant Colonel wato Pascal Tigri ya taking over don ya shigo cikin ƙungiyarsu, ya daɗa bunƙasa cikin ƙungiyarsu, a inda ita kuma Najeriya ta yi ruwa ta yi tsaki ta daƙile wannan coup ɗin, ta fatattaki shi wannan sojan, ta shigo da ƙarfin soja ta daƙile wannan coup ɗin. Wannan bai ma su Sahelian state daɗi ba, wato bai ma ƙasar Burkina Faso da Mali da ƙasar Nijar daɗi ba, saboda sun so su samu sabuwar member na Benin Republic, inda Najeriya ta daƙile. To wani abu ya ɓata masa rai, a inda wato abin da ya faru shine a jiya jirgin Najeriya, wato wannan Air Force ɗin, zai tafi ƙasar Portugal, za a je a yi gyara, a yi service, a yi wani training, a inda wato suna sama, suna cikin tuƙi a sama, sai suka fahimci cewa jirgin ya developing technical problem, wato matsala, wanda yake a dokar duniya na jirgin sama, duk inda jirgin ka ya sa matsala, kana da dama ka kira wata ƙasa ta kusa inda za ka saukar da jirgin don kada a samu matsala. Sai ka kira, ka ba da, ka nemi clearance, ka shiga ka sauke jirgin a gyara, sannan ka tafi. Wanda yake kuma abin da ya faru kenan. Lami lafiya da su jirgin sojan Najeriya suka ga sun samu akwai matsala, technical problem, sai suka duba, sai suka ga to wace ƙasa ce mafi kusanci inda za su saukar da jirgin don a gyara a gani. Sai suka ga Burkina Faso ita ce the nearest. Dama dokar haka ta ce, ka duba ina ne the nearest, in mafi kusanci, waje mafi kusanci, ka je ka a hankali ka a saukar da jirgin nan a gyara. To wanda suka kira wato wannan wannan ɗin filin saukan jirgi na Burkina Faso, a inda suka nemi izini, suka ce ga matsalar da suke fama da shi, muna neman izini mu sauka, a inda wato filin saukan jirgin na Burkina Faso suka ba da wato izinin sauka wa wannan Air Force ɗin na America, na Najeriya, wadda da suka samu wannan izinin sai suka zo suka sauka. Aka sauka, aka fara checking a ga mai matsala, aka ba su abinci, aka ba su ruwa, aka yi ma'amala, aka gaggaisa, babu matsala. Sun gama kenan, suna niyan su tashi su ci gaba da tafiyarsu, sai aka turo da doka daga sama cewa kada a bar jirgin nan ya tashi daga wannan wato airport ɗin, a inda su ma kansu masu ma'aikatan suna ta mamakin me ya faru, a inda wato kafar yaɗa labarai na Burkina Faso suka fito suka ce ai jirgin Najeriya ta karya dokar wato sararin samaniya na Burkina Faso, shi yasa aka abin nan. Wanda yake kuma an samu clearance, wanda su hukumar sojojin sama na Najeriya sun fito sun ce an yi communication, an yi ta waya da su jiragen, a inda suka ce ai an nemi permission, an yi recording ma permission ɗin, an nemi permission daga filin da tashin jirgi na Burkina Faso, a inda an ba su permission ɗin, a inda sun sauka, har aka zo aka tarbe su, aka yi komi, amma tashin da za su yi sai aka ce kar su tashi. Wanda yake wannan abu ya ɗaura kai, a inda wato har shi shugaban ƙasar Mali ma ya fito ya magana, wato Kanal Assimi Goita, a inda ya ce wannan cin fuska ne kuma cin mutunci ne da ita Najeriya ta yi wa ƙasashen Sahel, wato su ba za su yarda da wannan cin mutuncin ba, a inda su ma hukumar Burkina Faso ɗin, wato hukumar sojoji na Burkina Faso masu mulkin wato ita ƙasar Burkina Faso ɗin, su ma suka fito suka ce Najeriya ta karya dokan, wato ta shiga musu sararin samaniya ba tare da izini ba, wanda yake kuma hukumar sojojin sama na Najeriya sun ce sun samu izini tsaf Kuma an ba su izini a inda aka ce sauka, kuma suka sauka, har an yi ma gyaran. Kawai tashi ne ya zo ya zama matsala, wanda yake kamar yadda na gaya muku, wannan abu yana da nasaba da wannan coup ɗin da Najeriya ta taka rawa wajen daƙilewa, saboda wannan coup ɗin da sun ci nasara za su shiga wannan ƙungiya na AES. Sannan kuma akwai fushin inda Najeriya ta so ta farma ta ƙasar Nijar a lokacin da aka yi wannan coup ɗin na Janar Abdulrahman Tchiani, a inda shi kusan Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS, wato shi zai ba da oda a yi abin nan, wanda yake a ita ƙasar wato Nijar bata ji daɗin wannan, inda ita shi Bola Ahmed Tinubu ya so ya jagoranci ECOMOG, wato dakarun sojoji na ECOWAS, su je su tumɓuke Janar Tchiani su sa abin nan, wanda yake shi wannan jirgi da ya taho ɗin nan na Burkina Faso, har zai tashi aka umarni abin nan, wanda ke aka yi maza suka yi maza suka gana wa su waɗannan ƙasashe guda uku, da Nijar da Burkina Faso da ita ƙasar Mali, da inda suka ga wannan bari su nuna wa Najeriya wata wa abin nan, kada su ga kamar saboda kaga abin da ya je a Nijar, abin da ya je a Benin Republic na kwanan da ya daƙile na kuɗin a da jirgin sama aka shiga da sojoji. To wannan za su fara zargi watakila me yake yi a nan, ya shigo shi ma da wani jirgi na Air Force, wanda irin jirgin Air Force wanda aka tafi Benin Republic aka yi abin nan. Amma kuma quite okay, su hukumar sojoji na sama na Najeriya sun ce Portugal za su je a kira Portugal din ma akwai a gyara da za a je a yi, wanda ke su ba su da matsala da Burkina Faso, don me za su je su ce ko za su yi wani abu? Wanda ke kamar yadda na ce dai, ya wannan abu yana da nasaba da abu biyu ne: da ɗaya daƙile coup na Benin Republic, na biyu shine yunkurin da ita Najeriya ta jagoranci ECOWAS ta nemi a je a ruguza wannan mulki na soja na ƙasar Nijar sau a dawo da democracy. Amma na kwana-kwanan nan shine wannan juyin mulki na ƙasar Benin Republic. Wannan ƙasashe guda uku, da Burkina Faso da Mali da ita Nijar, ba su ji daɗin wannan abu da Najeriya ta ba, wanda ke suke nuna kenan ita Najeriya tana so ta zama wani regional power, wanda ke alamu ya nuna Bola Ahmed Tinubu yana so ya zama regional power, yana so exerting regional influence a West Africa. In kuka lura, wannan abu da ya a Nijar ai ya tura, ya send the message inda ƙasashe da yawa sun fara kallon Najeriya a matsayin wato tan shi ba particularly shi a ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu, tana so ta exerting ita ce power block a West Africa, tana so ta riƙa deciding yadda za a abubuwa, ta restoring democracy, ta cimɓuke, ta daƙile coup ta abu. So wannan abun ya tura tsoro ga wannan ƙasashe, wanda daga baya duk da sun karɓe su sun waye an gama komai, tashin da za su yi watakila suka yi maza suka yi meeting, suka ce a ya kamata a tauna tsakuwa, saboda kada Najeriya ta ga cewa za ta iya shigowa ta wani abu a wannan ƙasashe, saboda dukkansu wato mulkin soja suke. Tunda ta ci nasara a Benin Republic, za ta iya yunkurin ta ga ta kau da kuma na Burkina Faso, na Mali da sauransu. Wanda yake wannan riƙe jirgin is a regional political issue, ba wai dan ba su ɗauki izini ba ne, ba wai akwai an ɗau izini kuma an ba da permission. Sannan kuma shiga ƙasar Benin da ita Najeriya ta yi, ta ce ta yi amfani da wato Article 51 na Majalisar Ɗinkin Duniya, doka na 51 na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke duk ƙasar da ta nemi taimakonka tana cikin wani bala'i, wanda ke ita an ba wa ƙasa ta nemi taimako, ita kuma ƙasar nan tana da hali ta taimaka. Sannan akwai Article 25 na Lome abin na West Africa, Lome Article 25, wanda yake ta ba da dama duk wani West African country yana da dama je tallafa ma wani West African country in ta shiga yaƙi ko ta shiga harka na juyin mulki da sauransu. An ba da wannan dama din, wanda shine wanda shugaban ƙasar Najeriya ya amfani da shi. To amma su wannan ƙasashe guda uku ba haka suke kallo ba, suna ganin Bola Ahmed Tinubu yana da wani manufa, kuma manufar shine yana so ya zama regional power, sannan yana so ya amfani da wannan power din don ya kau da su mulkin soja da ake da su a wannan ƙasashe guda uku. To wani abu da ke faruwa kenan. Amma tuni ita diplomasiya an fara amfani da ita wajen sasantawa tsakanin Najeriya da Burkina Faso, wanda ke tuni an yi nisa, saboda ita shi shugaban ƙasa ya an kira shi shugaban ƙasar Burkina Faso, ana tattaunawa wanda ke a any moment, nan da ɗan lokaci kaɗan za a saki wannan jirgi ya ci gaba da tafiyarsa, masha Allah.